فإن كل محدثة ضلالة في البركة. مسلاتين عثمان ابن عفان البركة نكنو أو يمتي البركة نجمعة. يومنا 6 ga watan Jumada al-Ula, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1446. Wannan kuma shi yake daidai da 8 ga watan 11 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin surati Ali Imran, wanda muna cikin tafsirin aya ta 102 a wannan sura. Wannan shine majalisinmu na 74 a tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga, akwai ta'aziyya ta rasuwar mahaifin ɗan uwa Abubakar Musa Khalid. Allah ya masa rasuwa ranar Asabar, ko kuma ɗan uwa Malam Muhammad Yahaya, shi ma da mahaifinsa ya rasu a makon da ya gabata. Sa su a addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya yalwata musu makwancinsu, Allah ya haskaka musu kaburburansu, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu, kurakuransu Allah ya yafe musu. Allah subhanahu wataala ya sanya aljanna ce makomarsu, inda suka bari kuma a baya Allah ya kula musu da su, Allah ya alkinta bayansu. Allah subhanahu wataala ya ba wa ‘yan uwa da ‘ya'ya da jikoki da masoya haƙuri da dangana. Allah ya ba su ladan haƙuri. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, maza da mata, Allah ya gafarta musu, Allah ya kansu da rahama. Marasa lafiya a gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Allah subhanahu wataala ya cika mana da imani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A wannan darasi shine na 73 ba da huɗu ba, kamar yadda wasu suka gaya mu.
Ba da lada.
A wannan aya mun fara tafsirin ta satin da ya gabata. Allah yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku yi taƙawa, ku kiyaye dokokin Allah haƙiƙanin taƙawarsa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada lalle kada ku mutu face kuna musulmi. Mu yi magana akan gabar farko ta wannan ayar da Allah ya ce ittaqullaha haqqa tuqatihi. To ku kiyaye dokokin Allah iya gwargwadon yadda za ku kiyaye. Muka ce wannan ayar daidai take da faɗar Allah, fattaqullaha mastata'tum, ku kiyaye dokokinsa gwargwadon iyawarku. Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa mu imani, duk wani mutum mai imani to yana buƙatar takawa. In dai da gaske akwai imani a tare da shi, to lalle ya kamata a samu takawa a tare da shi. Takawa ita ce aikata abubuwan da Allah ya umarni a aikata su da barin abin da Allah ya hana a aiwatarwa. Wannan ita ce takawa, fi'lul ma'murat wa tarkil manhiyat. Tun yi abin da aka umarce shi, musamman abubuwan da suke na wajibi, ya bar kuma abubuwan da aka hana shi, musamman abubuwan da suke na haram. Idan ya haka, to ya sanya garkuwa tsakaninsa da fushin Allah subhanahu wata'ala.
Allah ce a ji tsoronsa yadda ya cancanta a ji tsoronsa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce a ji tsoronsa yadda ya cancanta a ji tsoronsa shine a masa da'a, kada a saba masa, sannan a ambace shi kada a riƙa mantawa da shi, sannan a gode masa kada a butulce masa. Wannan da dama daga cikin malamai na tafsiri sun fassara ayar da wannan batu na Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud, kuma ita ce maganar Abdullahi dan Abbas da kuma da dama daga cikin tabi'ai. Sannan Allah ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, lalle kada ku mutu sai kuna musulmi. Abinda ake nufi a nan, ku riƙe musuluncin ku kankan, ku tsare musuluncin ku, ku tsare karantarwar musuluncin ku, kar ku saki ku sake ta, kar ku saki ku saki musulunci har mutuwar ku ta zo ta same ku. Kar ku yadda ku bar abin da yake musulunci ku kama wani abin da ba musulunci ba, mutuwa ta zo ta riske ku a haka. Wannan shine ma'anar wala tamutunna illa wa antum muslimun. Al-islam a nan ya ƙunshi imani, wato ana nufin ku zama musulmi a zahiri da baɗini. Asali idan aka ambaci musulunci tare da imani, to musulunci yana nufin ayyuka na zahiri, kamar hadisin Jibril da Allah subhanahu da mala'ika Jibril ya zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi, ya tambaye shi game da musulunci, ya kuma tambaye shi game da imani. Sai bayanin musulunci shine ayyuka na zahiri, shine shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, da tsaye da sallah, da ba da zakka, da hajji, da azumi. To wannan shine musulunci na zahiri, ayyuka na zahiri. Sannan kuma imani ce kai imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar lahira da kuma kaddara mai daɗi da mara daɗi. Wannan duk wasu abubuwa ne da suka shafi ayyuka na baɗini, wato ayyuka na zuciya. To duk sanda aka haɗa imani da musulunci, to za ka ga musulunci yana nufin aikin zahiri, a shi kuma imani yana nufin aikin baɗini, wato ayyuka na zuci. Amma idan aka ambaci musulunci shi kaɗai, to ya ƙunshi imanin kansa, kamar nan da Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana. Kaga a nan a musulunci ya ƙunshi imani gaba ɗaya. Saboda haka wa antum muslimun ana nufin ku zanto musulmai a zahirinku da baɗininku. A kamar yadda muka faɗa cewa ita mutuwa ba a cewa mutum kai ya mutu, tunda ba mutum ne ke zaɓa wa kansa lokacin da zai mutu ba da yadda yake so ya mutu. Don wani baya ƙarƙashin ƙudurar mukallaf, baya ƙarƙashin ƙudurar bawa. Wani zai so ya mutu ɗin kuma mutuwa ta zuwa, ya hau sama ya suntumo, amma da haka kuma a kwashe shi a kai shi asibiti ya farfaɗo, mutuwar ba ta yi ba, ko ya sha wata guba da niyyar ya kashe kansa, ƙarshe a kai shi asibiti kuma ya dawo ya ci gaba da rayuwa. Kuma sanda bai so mutuwar ba kuma sai ya mutu. Saboda haka shi mutum ba shi yake zaɓar ya mutu ko kai ya mutu ba, ballantana a ce kada ka mutu. To a nan halin da ake yi nufi, ana nufin annahyu ala sabab ne, as-sabab alladhi yamna'u husul al-maut ala al-islam. Kada ka aikata abin da zai hana ka ka mutu akan musulunci. Aikata abin da zai hana ka ka mutu akan musulunci shine ka bar musulunci. In ka bar musuluncin ka kama kishiyar musuluncin, mutuwa tana iya riskar ka a daidai wannan lokacin, mutum ya tafi lahira ba akan addinin musulunci ba. Don haka wannan hanin yana nufin ka riƙe musulunci, ka kankame musulunci, ka zanto kana kansa kowane lokaci, ka zanto gaba ɗaya rayuwarka kana gudanar da ita a bisa koyarwar addinin musulunci, tun daga safiya har zuwa lokacin da za ka koma gado ka kwanta. Duk wani abin da ka sani musulunci yana umarta da shi, ka yi ƙoƙari ka yi shi bakin iyawarka. Abin da ka san yana hana ka ka hannu, ya zanto a kullum haka rayuwarka take gudana. Don haka mutuwa sai ta riske ka a cikin irin wannan yanayi. Shine abin da ake nufi a nan, domin al'ibra shine bil khawati, ƙarshen mutum ake la'akari da shi ba farkonsa ba. Al'ibratu bil ma'alat, ana duba ƙarshen rayuwar mutum ne. Wani zai fara rayuwa mara kyau, ƙarshen rayuwarsa ya kyau. Wani kuma zai fara da kyakkyawar rayuwa, amma kuma ƙarshen rayuwarsa ya zanto ba ta da kyau. Shi yasa Allah ce wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta wa ubangijinka har mutuwa ta same ka. Al-yaqin ana nufin mutuwa. Wa wasa Ibrahim banihi wa Yaqub Ya bani inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Nabi Ibrahim da Annabi Yaqub sun yi wa ‘'ya'yansu wasiya, ce ya ‘'ya'yana, kada ku abin inna Allah astafa lakum ad-din, Allah ya zaɓa muku addini shine musulunci, fala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yadda, lalle kada ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. To daidai take da wannan ayar, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku mutu sai kuna musulmi. Saboda haka umarni ne ake yi da cewa mutum ya zanto kullum yana cikin kyakkyawan shiri, da ya san da mutuwa ta same shi ya shirya. Sai da Abubakar da wasu sahabbai da suka zo Madina suka fara kamuwa da mura da masassara saboda yanayin Madina bai yi daidai da yanayin da suka saba da shi ba na Makka. Don haka sai na Abubakar yakan rera wannan baitin yana cewa kullum ri'in musabbahun fi ahlihi wal mautu adna min shiraki na'lihi. Cewa kowane mutum yana wayar gari a cikin iyalansa, alhalin mutuwa tana dab da ainihin igiyar takalminsa, wato suna tare da mutuwa kusa da kusa, shi bai sani ba. A cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, annabi yana cewa faman ahabba an yuzahzaha 'anil nar wa yudkhala al-janna falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه. Zalla sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake son a nesan tashi daga wuta kuma shigar da shi da aljanna, falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billah, to mutuwa ta zo ta same shi alhalin yana imani da Allah da ranar lahira, kuma yayi wa mutane mu'amalar da yake so su yi masa, ya riƙa yi wa mutane kyakkyawar mu'amala kamar yadda yake so shi ma a yi masa mu'amala mai kyau. Saboda haka abin da ake lura da shi shine ƙarshen lamari, ƙarshen lamarin mutum da mai mutum ya cika a kansa, kamar yadda yake cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud da yana cikin sahihaini, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' فيعمل بعمل أهل النار فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيعمل بعمل أهل الجنة فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. النبي صلى الله عليه وآله وسلم يتشي ɗayanku zai taso yana aiki irin aikin 'yan aljanna har sai ya zanto tsakaninsa da ita bai fi zira'i ɗaya ba, sai kuma ƙaddara ta riga fata, sai ƙaddara ta rigaye shi abinda aka rubuta masa, sai kawai ya juye ya koma yana aikin 'yan wuta, sai kuma ya mutu akan haka ya shiga wuta. Wani kuma zai taso yana aikin 'yan wuta har sai ya zanto tsakaninsa da shiga wuta bai fi zira'i, sai ƙaddara kuma ta rigaye shi, sai ya aiki na 'yan aljanna, sai ya mutu ya shiga aljanna. Saboda abin da ake la'akari da shi shine al'ada, ƙarshen mutum akan da ya ƙare, akan da ya cika. Shi a nan Allah subhanahu wa ta'ala kira mu'minai da cewa su kankama musulunci a koyaushe, kada ya zanto rayuwar ka da lokaci ba wa Allah, lokaci kuma ka ba wa zuciyar ko ka ba wa shaitan. Don aka yi rashin sa'a mutuwa ta zo ta riske ka lokacin da kake cikin bin san zuciya ko kuma kake cikin bin shaidanu, to kaga an yi ba a yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo cikin hadisin da Imam Muslim ya fitar daga Jabir dan Abdullah, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafin yayi wafati da kwana 3 aka ji shi yana cewa la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. La yamutanna ahadukum, lalle kada ɗayan ku ya kuskure ya mutu, kada yadda ya mutu face yana kyautata zato ga Allah, yana kyautata wa Allah zato. Duk wannan umarni ne da kyautata zato a koyaushe, tare da ya zama koyaushe kana tare da kyautata zato. Hana ka mutu akan wani hali ana nufin ka lizimci Wannan halin da ake so ka lazimta mai kyau ya zanto koyaushe kana tare da shi. Ihsanu zanni billah abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Duk irin yadda abubuwa suka caɓe maka, suka rincaɓe maka, kyautata wa Allah su. Na farko dai ka yarda cewa Allah subhanahu wataala ba zai zalunce ka ba, a zalimi ba ne, ba zai zalunce ka ba. Na biyu, ka yarda cewa aikin Allah cike yake da hikima, wata ka santa, wata baka santa ba, wata ka gane ta, wata ba za ka gane ta ba. Tun ba zai gane ba, ba zai gane hikima ba, ya gan shi yana cikin wata wahala, yana cikin rashin lafiya, ko yana cikin kamfar babu, ko rashin samun tsaro, ko wani abu, ba zai gane hikimar ba. To amma akwai hikima, akwai hikima ta Ubangiji, kuma Allah bai yi haka dan ya cutar da kai ba. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Ba abin da zai sa Allah ya azabtar da ku. Me zai sa ya azabtar da ku? Matukar za ku yi godiya, ku yi imani. Saboda haka ya zanto zuciyarka koyaushe tana cike da kyautatawa Allah subhanahu wata'ala zato. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin hadisi kudusi cewa ana inda zanni abdi bi falyadhunna bi ma sha'a. Ina nan inda bawa na yake zato na, don haka ya je ya yi zaton abin da ya ga dama. In ya yi zaton alkhairi ya ga alkhairi, in ya yi zaton kuma sharri ya ga sharri. Saboda kamar ka kyautata zato, duk irin yanayin da mutum ya shiga ya riƙa sa kyakkyawan tsammani a zuciyarsa. La taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala a bisa adalcinsa galibi baya tozarta aikin mutumin da ya kyakkyawan aiki. Allah baya la yudiyu ajra man ahsana amala. Duk mutumin da ya kyakkyawan aiki, Allah baya tozarta aikinsa. Mutumin da ya taso ya rayu akan abu mai kyau, da wahala kaga cewa bai cika akan wannan abu ba, kuma a kansa za a tashe shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sa'ala shahadata bi sidqin ballaghahu Allahu manazil shuhada wa in mata ala firashi. Kamar da cikin hadisin Muslim da ya ruwaito daga Sahal ibn Hunayf, Annabi ya ce man sa'ala Allah shahadata bi haqq bi sidqin, wanda ya roki Allah ya shahada, ya mutuwar shahada da gaske, wato tun daga zuci yake roƙon Allah ya sa ya mutuwar shahada, to Allah zai kai shi matsayin shuhada'u ko da kuwa akan shimfiɗa sai mutu. Ko da akan shimfiɗa sai mutu, ba a filin daga aka kashe shi ba, sai Allah ya tashe shi tsundum a cikin shuhada'u. Saboda me? Saboda wannan kyakkyawan niyyar da yake da ita a ransa. Shi za ka Khalid ibn al-Walid duk da yadda ya kasance ka ɓata mana ko? Muna cikin yi kuma ka zo ka taɓa. Waje ba sa ji. To yanzu ka sa wannan suna ji? Khalid ibn Walid, to ku ciki ciki kuna ji?
Eh.
Waje su ji, ciki ba sa ji kuma. A Khalid ibn Walid, ka duba irin yaƙe-yaƙen da ya shiga. Babu wani wato rintsi a filin daga da bai shiga ba. Amma kuma ƙarshe akan shimfiɗa sayar su. Har yake cewa gashi irin yadda a rayuwarsa ya rayu cikin fafatawa da abokan gaba, har ya zanto babu wani bigire a jikinsa da babu sara ko suka jiki. Amma yau gashi zai mutu a kan shimfiɗarsa kamar yadda raƙumi yake mutuwa. Ya ce fala namat a'yunul jubana, kada Allah ya sa matsorata su bacci, Allah ya hana matsorata bacci. Wato da gabata da shiga rantsi zai sa a mutu, to da shi tuntuni sai buzunsa. Amma ga shi duk an gama wannan shiga wannan rugun tsimi na yaƙe-yaƙe da tsara da suka, amma ga shi kuma zai mutu akan shi kudarsa. To irin su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma wannan albishir cewa za su tashi a cikin tutar, za su tashi a cikin wato tawagar shuhada waɗanda suka yi shaida, suka yi shahada fi sabilillah.
Sannan Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kuma ku riƙe igiyar Allah gaba ɗaya, kada ku rarraba. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku, ku tuna ni'imar Allah gare ku. Iz kuntum a'da'a, yayin da kuke makiya, fa allafa baina qulubikum, sai ya hada tsakanin zukatanku, fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, kuka waye gari ƴan uwan juna a sanadiyar ni'imarsa. Wa kuntum ala shafa hufratin min an-nar, kuma kun kasance akan gaɓar ramin wuta, fa anqadhakum minha, sai ya tsirar da ku daga gare ta. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tahtaduna, domin ku shirya. Wato a wannan ayar Ubangiji subhanahu wataala kuma yana umartar mu'minai waɗancan da ya kira ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Wannan yake umartar su da su yi abin da zai taimaka musu su cimma wannan taƙawar da Allah ya ce su samar wa kawunan su ita. Me zai taimaka musu su samu taqwallahi haqqa tuqatihi? Shine su haɗa kai su kankama addinin Allah, su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a cikin addinin Allah, zama muryar su guda ɗaya ce, suna masu saba wa juna ba masu saba wa juna ba, masu sabawa da juna ba masu saba wa juna ba. Domin duk sanda al'ummar musulmi suka ɗinke suka zama abu ɗaya, zukatansu suka zama zuciya ɗaya, to wannan shi zai taimaka musu wajen gyaran addininsu, shi zai taimaka musu kuma wajen gyaran duniyarsu. Duniyarsu ba za ta gyaru ba, addininsu ba zai gyaru ba, matuƙar dai sun rarraba, sun zama masu saɓa wa juna, masu faɗa da juna. Saboda haka dukkan wani al'amari da suke so su cin masa mai amfani ba za su cin masa ba sai in kansu yana haɗe. A nan ne za su samu dukkan wata maslaha da haɗin kai yake haifarwa, to za su same ta. Na farko za su samu ƙarfi yayin da suka zama tsintsiya ɗaya, suka zama a dunkule a wuri guda, to ba babu wanda zai iya karya su. Wannan haɗuwar tasu za ta sa su ƙara ƙarfi. Al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. Ce mu'mini dan uwansa mu'mini in suka haɗu kamar gini ne, sashin sai yana ƙarfafa sashi. Amma da zarar an zara nan gudu, can ma an zara wancan, an cire wannan, an cire wannan, shikenan gini sai ya faɗi. Saboda haka za su samu ƙarfi idan ya zanto suna da haɗin kai kuma suna magana da murya ɗaya, kalmar su ɗaya. Sannan abu na biyu, za su cimma abin da ba za su cin masa ba a ɗaiɗaikunsu. Abin da kai kaɗai, wancan shi kaɗai, wannan shi kaɗai, ba za ku iya cin masa ba, amma kuka haɗa kai, kuka ɗinke, kuka zama abu ɗaya, kuna magana da murya ɗaya, kun sa alƙibla ɗaya a gabanku, to sai ku cimma wannan abu. Wannan yana daga cikin amfanin haɗin kai. Yana daga cikin amfanin haɗin kai haiba da za ku samu. Magabtanku ba za su iya da ku ba, za su ji tsoronku saboda ganin kanku a haɗe yake. Amma da zarar kuka rarrabu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa inna ma ya'kulu adh-dhi'bu min al-ghanam al-qasima. Kerkeci yana cinye dabbar da ta ware ta bar ƴan uwanta. Da zarar an samu waɗanda suka ɓalle, to shikenan sai a samu rauni. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku bi Allah da manzansa, kada ku yi jayayya, ku yi rigima a tsakaninku, fatafshalu, shikenan sai komai naku ya tarwatse ya lalace, kuma kwarjinin ku sai ya tafi. Ba za ku yi kwarjini a idan abokan gaban ku ba, domin sun riga sun rarraba kanku. Al'ummar musulmi ba ta samu halin da take samu kanta a cikin halin da take ciki ba. In ka ɗauko tarihi zai gaya maka cewa sai da suka rarrabu, sai da suka dawo daulolin musulunci kuma suna yaƙi da junansu. Kowace daula ta tsaya ita kaɗai tana ƙoƙarin sai ta ƙara kanta faɗaɗa wannan daula kuma ta hanyar yaƙar ‘'yan uwanta.
Sai kaga 'ya'yan al'abna'ul a'mam, 'ya'yan baffanni suna yaƙi da juna saboda kowa yana son ya ga ya mallake yankin ɗan uwansa. Daga nan kuma suka samu, wato suka shiga gayyato waɗanda suke abokan gaba. Kowace daula sai ta gayyaci abokan gabarsu don su taya su wajen su yaƙi ‘yan uwansu. Haka haka daular musulunci suka riƙa faɗuwa ɗaya bayan ɗaya har suka zo ƙasa. Da ƙarshe kuma maƙiya suka yi ta samun ƙarfi har da ƙarshe suka zo suke da haimana a ƙasashen musulmi. Zaka duba ƙasashen musulmi yadda suke zaman doya da manja, suna zaman ‘yan marina, duk an juya wa juna baya. Saboda haka ƙasashen yamma suna zuwa suna ta haddasa fitintunu a tsakaninsu, suna ta yaƙar junansu. Ko da sun yi wata ƙungiya ta haɗa kan ƙasashensu, za ka samu kawai suna ne a takarda, amma babu wani haɗin kai, ba wata siyasa da take haɗa su ce ga wata manufa guda ɗaya kowa da kowa ya daidaita. Shi yasa maƙiya suke ta cinye ƙasarsu ɗaya bayan ɗaya. To duk inda aka samu irin wannan rarrabuwa, to za a rasa wato haiba da ake samu ba ta samu ba, musulmi za su yi rauni. Sannan ta hanyar wannan dunkulewa ne za a iya samu a ta'awun alal birri wat taqwa. Za a iya taimaka wa juna ba sai ana tare. In kowa ya ware yana cin gashin kansa, ba ruwan shi ɗan uwansa, to kaga babu magana a taimaki juna, babu magana a yi at-ta'awun alal birri wat taqwa da Allah ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Ku taimaka wa junanku akan abin da yake bir alheri ne, ku taimaka wa junanku akan abin da yake takawa ce. Kuma yayin da aka samu wannan daddarewa da rarrabuwa, to kamar yadda Bahaushe yake cewa sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga. To daga nan ne kuma makiya za su saɗaɗo su riƙa amfani da ku da na cikinku wajen yadda za su karya lagon, su lalata muku zamantakewa, su lalata muku al'umma. Wayi gari kun yi rauni, kun zama banzaye, ƙarshe ku koma bayan wasu, kuna ji kuna gani ga yawa, amma kun zama gusa'an ka gusa isai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yushiku an tatada'a alaikum al-umam kama tada'a al-akalatu ala qas'atiha. قالوا أمن قلة نحن يومئذ يا رسول الله؟ قال بل أنتم كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل. Nabi ya ce saura kiris lokaci ya zo al'ummomi, wato ƙasashe na duniya, su riƙa daka waso su a kanku, suna kai muku hare-hare, suna kwashe muku arzikin ƙasa, suna mai da ku bayansu, ku koma leburori, sai abin da suka ɗan yaga muku daga cikin arzikin kuna ji kuna gani. Saboda ku zama ƙasƙantattu, wulaƙantattu a junanku, ba kwa san junanku, amma kuma kuna hidimta wa maƙiyanku, kamar yadda mayunwata suke daka waso su akan abinci. Kowa yana son ya yagi rabansa. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, a lokacin musulmi ‘yan kaɗan ne. Nabi ya ce kuna da yawa, amma yawan ku kamar sharar ruwa, kamar sharar da ruwa yake tahowa da ita, ba ta da wani amfani. Wani guntun tsumma ne, wani wata guntuwar leda, wani gwangwani, wani takarda, wani abin nan, ba ta da wani amfani. Saboda haka ga kunan da yawa, amma kuma kun zama shara. Nabi ya ce Allah subhanahu wataala zai sa muku son mutuwa, kuma ya dasa muku son duniya a zuciya. Tsoron mutuwa ya dasa muku son duniya a zuciya. Zai sa muku tsoron mutuwa, sannan ya cire kwarjininku daga zukatan maƙiyanku. Wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shi muke gani yanzu. Rayuwar da musulmi suke a ko'ina a duniya, kaskanci suke rayuwa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala haka ya tsara sunnan rayuwa, sunna ce bashariya ijtima'iyya, babu wani wanda zai iya saba mata. Idan kun gyara, Allah ya gyara, ba za ku gyara ba, haka za a kira rayuwa. Zaka duba al'ummar musulmi a ƙasar nan, kullum aka tashi lissafi ko an ko an so muna nan da yawa, kuma ƙara yawa muke, ƙara yawa muke. Yanzu nan inda za a ce kowa ya fito da garken gidansa Ai kusan unguwar nan cika ta zami. Ci kowa zo da bataliyarsa. Iya ganinka akwai mai 40, akwai mai 30, kila ma akwai mai 60. Saboda haka kullum ƙara yawa muke, amma yawan mu ya ƙi amfanar mu. Kawuna a lallabe, kowane rukuni ka duba za ka samu cewa babu wani kyakkyawan haɗin kai wanda zai cicciɓa wannan al'ummar ta kai ga cimma abin da take so. In ka duba rukunin siyasa, 'yan siyasa kowa kawai yana neman abin da zai wawura ya handama ya yi babakere. Kowane ɗan siyasa kawai ya shiga ne don ya kwasa shi ma, ya kwashi abin da har jikokinsa ba su iya cinyewa ba, amma Allah ya shirya wa abin albarka. Haka nan in ka zo ka duba rukunin 'yan kasuwa, babu kyakkyawan haɗin kai. Kowa so yake ƙarfin ɗan uwansa, kowa so yake zama shi kaɗai ne a kasuwar, ba ya san wasu su shigo. Yanzu za a kawo wancan kawo, kowa Allah ya bashi rabansa. Sai annabi ce da'in nas yarzuqu ba'd yarzuqu Allahu ba'dahum min ba'd. Ku bar mutane, Allah ya azurta sashi su daga sashi. Kowa so yake zama shi ne ya mamaye ko ina. Idan ya ga ɗan uwansa yana samun ƙoƙari yake ya ga zai taɗe shi, ko ya yadda zai karya masa jari da gangan. Haka nan ka duba rukunin malamai masu da'awa, sai surutu. Sai ƙoƙarin ɓata juna, sai ƙoƙarin mayarwa da juna martani, sai ƙoƙarin suka, sai ƙoƙarin mutum ya zo awa guda ka zauna kana sauraron sa, ba za ka ƙaru da wani abin da zai ƙara maka imani ba ko ya tsorata ka Allah. Sai dai ka kalle shi kamar kana kallon ɗan kwamadi. Har wataƙila ma ɗan kwamadin ya fi shi iya kwamadin, za ka fi morewa. Babu wani cikakken aiki wanda za ka ce wannan aiki ne na haɗako wanda aka ɗauko shi da wata manufa. To haka nan idan ka duba sha'anin sarauta, sarakai yadda suka zama wani abu ne da kowa yana ganin yadda harkar sarauta ta koma. Za ka duk wani rukuni na al'umma in ka duba sai ka ga cewa a ya galgala ake, an koma kamar Allah subhanahu wa ta'ala ce kada wala takunu min al-mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Mun koma shi'a, ƙungiya ƙungiya, kowa yana farin ciki da nasa. To a sunnar Allah duk sanda al'umma ta yi wannan ya galgalewar, ta zo ta koma tana zaman ‘yan marina, kowa juya wa ɗan uwansa baya, to da wahala daga cewa an samu biyan buƙatar da ake so a samu. Za a rasa ƙarfi, za a kasa cimma abin da ake so a cimma, sannan haibar da ake da ita ta baƙiya za ta tafi, sannan kuma rauni zai zo, sannan ba za a iya taimaka wa juna ba. Allah ce wa atasimu bi hablillah, ku haɗu ku riƙe igiyar Allah. Allah ya kwatanta mana yadda haɗuwar za ta kasance. Ba haɗuwa kawai ta baki ba, ba haɗuwa a yi tarurruka ba, wannan da ana yi. Kullum za ka ji an haɗa yi tarurruka, taro ya haɗa kaza, ya haɗa 'yan siyasa, ya haɗa malamai, ya haɗa sarakuna, ya haɗa kaza, ya haɗa kaza, an tattauna an watsi. Gobe ma a sake kiran taro a sha shayi, a ci kek, a yi waye, a sake watsi. Wannan ba shine haɗin kan da ake magana. Ya zama akwai wani abu guda ɗaya da kuka riƙe shi, kowa ya yi imani cewa riƙe wannan abu kuma shi zai kai ga gaci. Allah ya gaya mana cewa abinda za ku riƙe igiyar Allah. Ya zanto kamar waɗanda ruwa ya ci ko kuma aka jefa su cikin rami, sannan aka zuro musu wata igiya aka ce kowa ya riƙe. Wannan igiyar in ya riƙe ta zai samu tsira. To haka Allah subhanahu wataala ya kwatanta al'umma yayin da take rarrabe tana so ta koma ta haɗe, to ta riƙe wata igiya gaba ɗaya, wannan igiya ita za ta kai ta ga samun kuɓuta. Hablullahi ana shine alqur'ani.
Shine Alqur'ani mai girma. Ku riƙe Alqur'ani, ku kankama Alqur'ani, ma'ana ku kankama koyarwarsa. Ba sai wani abu ya faru ba a dalilin zunubinku ko a dalilin rashin kyautawa ko a dalilin wato san zuciyarku ko faɗace-faɗacenku, shi ke sai a ce a zai a yi sauka ƙur'ani 1000 ko dubu nawa za a yi, matuƙar ba a riƙe shi alƙur'anin ba. Allah ce wa atasimu bi hablillah, ku riƙe shi. Riƙe shi shine aiki da koyarwarsa, aiki da shiriyarsa. Zalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Shiriyar da take ciki, koyarwar da take ciki, ku riƙe ta. Ku zama masu gaskiya, masu amana, masu son junansu, masu tsoron Allah, masu takawa, masu mai da al'amarinsu ga Allah. Zama da duk koyarwar Alƙur'ani ta yi naso a cikinku, a cikin zukatanku da gaɓoɓinku. Wannan shine riƙe Alƙur'ani, amma ba kuna yin abin da kuka ga dama ba sai wata musiba sai ku ce a ɗauko Alƙur'ani a karanci, shikenan kun mai da Allah kamar wani bai san. Ci gaba da saba masa ya yi ku karanta Alƙur'ani shikenan. A yi sauka, a yi sauka. Haka Allah ce ba wa tasimu bi hablillah. Shi yasa ya zo a cikin hadisin Muslim, hadisin Zaid ibn Arqam, a cikin annabi yake cewa kitabullahi azza wa jalla huwa hablullah, man ittaba'ahu kana 'ala al-huda wa man tarakahu kana 'ala dalalah. Annabi ce littafin Allah nan shine igiyar Allah, littafin Allah shine igiyar Allah, wanda ya yi shi yana kan shiriya, wanda ya bar shi kuma yana kan ɓata. Shi kaga bin Alƙur'ani ya yi ƙoƙari ka yi aiki da shi shine amfanin riƙe igiyar Allah. In ka bar shi kana cikin ɓata. Haka nan Imam Ahmad da Imam Tirmidhi sun fitar da hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kitabullah huwa hablullah al-mamdud min as-sama'i ila al-ard. Kitabullah, littafin Allah, shine igiyar Allah da ya zuro muku daga sama zuwa ƙasa. Ita ce za ku riƙe ta kai ku zuwa ga Allah. Ku riƙe ta ku yi aiki da ita. Saboda haka da Allah ya ce wa atasimu bihablillah, shi yasa za mu ga magabata sun yi fassara daban-daban kamar da za mu ambata a nan gaba. Hablillah, wasu suka ce dinullah, ahdullah, mafi yawancin suka ce alqur'anul karim. To waɗannan abubuwa da sauran suka faɗa wani ɓangare ne da abin da alqur'ani ya zo da shi. Addini alqur'ani ya zo da shi, ya zo da addini, ya zo kuma da zamantakewa da rayuwa. Alqur'ani komai ya zo da shi, da abin da za ka samu kusanci da Allah, ka bauta wa Allah kai da shi, mu'amalar ka da shi, da mu'amalar ka da ƴan uwanka, da mu'amalar tattalin arziki, da mu'amalar zamantakewa, da mu'amalar ƙasa da ƙasa. Babu wata mu'amala da Alƙur'ani bai bayanin ta ba filla filla. So haka akwai abin da za ka bauta wa Allah da shi a cikinsa. Sannan a cikinsa wasu suka fassara shi da ahdullah, alkawari tsakaninka da Allah, alkawarin da yake tsakaninmu da Allah mu bauta masa shi kaɗai, kada mu haɗa shi da kowa. Wannan shine alkawarin da yake tsakaninmu da Allah. Alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Allah ce ba mu yi alkawari da ku ba ya ku ɗan adam, kan ku bauta wa shaytan, shaytan maƙiyi ne kuma mai bayyana ƙiyayyar. Muka yi alkawari da ku ku bauta min, wannan shi ne tafarki madaidaici. To wani alƙur'ani ya zo da wannan, shi yake nuna tafarki madaidaici. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya umarce mu da mu haɗa kai, ya kuma sanar da mu abin da zai haɗa mana kanmu, ya haɗa mana zuciyarmu, shine addinin Allah, riƙe addinin Allah, kamar yadda yake cewa shar'a lakum min ad-dini ma wassa bihi nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Allah subhanahu wataala ce ya shar'anta muku addinin da ya wasiya ga Annabi Nuhu da shi, da abin da ya maka wahayi ya kai Rasulullah, da abin da ya yi wa Ibrahimu da Musa da Isa wahayi da shi. Menene shi? An aqimu ad-dina, ku tsayar da addini, ku tsaya akan addini kyam a miƙe, wala tatafarraqu fihi, kakku rarraba a cikin addinin Allah. Cewa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili.
Allah ce wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya ɗaya tak, fattabi'uhu, ku bi wannan hanyar. Hanyar Allah ɗaya ce, ba hanyoyi ne da yawa ba. Kai da taka ɗariƙar, ni da ta ɗariƙar, wancan ma ta shi ɗariƙar, a hanyar Allah ɗaya ce. Shi yasa zamirin ku anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'us subula, kakku bi wasu hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku da hanyar Allah. Zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Da wannan ne Allah ya muku wasiya domin ku samu takawa. Shi yasa Ibn al-Qayyim cikin littafin sa Madarijus Salikin yake cewa al-i'tisam iri biyu ne. Ce Allah ce wa'tasimu bihablillah. To al-i'tisam shine kama addinin Allah kakam, iri biyu ne. Akwai al-i'tisamu billah, akwai al-i'tisamu bihablillah. Akwai al-i'tisamu billah, wa'tasimu billahi huwa maulakum ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah ce wa'tasimu bihablillah, ku nemi wato ku riƙe Allah, ku riƙe, wa'tasimu billah, ku riƙe Allah shine majibincin ku. Madalla da majibinci idan ya zamanto Allah ne, madalla da wannan mai taimako shine Allah. Saboda haka al-i'tisam shine al-ihtima, ka samu inda zaka fake, ka ɓoye daga duk wani abin da zai cutar da kai, ya baka kariya, shine al-i'tisam. Shi yasa a babban birnin gari ake ce masa al'asima, domin kewaye yake da ganuwa, ba ta inda maki zai shigo. Saboda haka yana ba wa mutanen da suke ciki tsaro, yayin da suka ciki suka rufe ƙofofin, to maki ba zai samu damar shigowa ba. Shi yasa ake ce masa al'asima, saboda yana kare mutanen da suke ciki daga abin da zai cutar da su. To duk wani jin daɗi na duniya da na lahira ba zai samu ba sai an samu waɗannan abubuwa guda biyu: al-i'tisamu billah wal i'tisamu bihablillah. A riƙe Allah, a riƙe kuma igiyar Allah. Babu wanda zai kuɓuta ya tsira sai ya riƙe waɗannan abubuwa guda biyu, ya riƙe Allah kuma ya riƙe igiyarsa. In ya riƙe igiyar Allah, ta nan ne ba zai ɓace ba, ba zai ɓace ba. Sannan kuma in ya riƙe Allah, ta nan ne ba zai halaka ba. Saboda wanda yake rayuwa a bayan ƙasa tafiya yake, kamar mai tafiya ne akan hanya, yana son ya kai ga cimma inda yake son ya cimma. To yana buƙatar sanin hanyar da yake bi kai ya ɓace, sannan kuma yana buƙatar kariya daga wani abin da zai iya taso masa akan wannan hanya. Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyu su ne za su samar masa da waɗannan abubuwa guda biyu da yake buƙata. Alayhi samu bi hablillah shine a matsayin samun wanda zai yi masa jagora ya nuna masa hanya. In kana tafiya a inda baka sani ba, kana buƙatar ɗan jagora da zai nuna maka hanya. In ba haka ba, to za ka ɓace ɓat, za a neme ka a rasa, za ka je ka kai kanka inda ba nan kai niyya ba. Za kana buƙatar ɗan jagora a tafiyar da muke yi zuwa ga Allah. Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Tafiyar da muke yi zuwa ga Allah subhanahu wataala, muna buƙatar ɗan jagora dan kada mu ɓace. Menene zai mana jagorar kada mu ɓace? Shine alqur'ani. Shine alqur'ani da Allah subhanahu wataala ya saukar wa manzo sallallahu alaihi wasallama ya bayanin sa, shine ad-dalil. Sannan muna buƙatar abin da zai ba mu kariya kada mu halaka. Waye zai ba mu kariya daga halaka? Shine Allah. Saboda haka muna buƙatar komawa gare shi, muna buƙatar ƙanƙame shi, muna buƙatar tuba zuwa gare shi, muna buƙatar addu'a da roƙonsa a koyaushe. Shine a matsayin makamai da shiri da matafi yake yi akan hanya, ko da wani abu zai kawo masa farmaki, ya kare kansa. Don haka waɗannan al'itisamani dole sai da su ne mutum yake kai ga cimma gaci, ya samu sa'ada ta duniya da lahira. Al-i'tisamu bihablillah shine zai masa jagora, in ba haka ba zai bace. Da zarar mutum ya saki alqur'ani, to ya halaka, ya bace, ya bace hanya, ya shiga ɗirkaniya. Hakanan yana buƙatar makaman da zai yi amfani da su wajen kare kansa daga dukkan wani wanda zai kawo masa farmaki. Abin wanda zai kare ka shine Allah. Inna Allah yudafi'u 'anil ladzina amanu. To shine Ibn Qayyim yake cewa fal-i'tisamu bihablillahi yujibu lahu al-hidayata wattiba'a ad-dalil. Idan ka riƙe igiyar Allah, to wannan zai samar maka da shiriya Kuma ya zanto kana bin dalili ko menene, kana san ka ji hujja daga Alkur'ani da hadisi, ba haka kawai da molanka ba da tatsuniya da labarai. Za ka nemi hujja ƙarfa da za ta tabbatar da wannan abu. In ba haka ba, mutum sai ya shiga ɗirkaniya. Sannan wal i'tisamu billah yujibu lahu al-quwwata wal 'uddata was silaha wal madda allati yastal'imu biha fi tariqihi. In kuma ya riƙe Allah, to a nan kamar yana kamar matafiyin da yake da ƙarfinsa da makamansa da shirinsa wanda zai kare kansa daga makiya a hanya. Shi ya ce to saboda haka malamai suka yi fassarar wa'tasimu bihablillahi fassara daban-daban. Ibnu Abbas ya ce tamassaku bi dinillah, ku riƙe addinin Allah. Ibnu Abbas ya ce huwal jama'a, hablullahi din shine tawagar masu gaskiya, tawagar masu gaskiya. Yace alaikum bil jama'a fa innaha hablullah alladhi amara bihi. Ku shiga cikin jama'a. Jama'a su ne waɗanda suka kasance akan gaskiya ko mun rashin yawansu. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne jama'a. Duk dandazon kafirai da yawansu ba su ne jama'a. Shi yasa a yaƙin Badar da Annabi sallallahu alaihi wasallama fagen daga yake addu'a, yake cewa ya Allah, in tahlik hadhihi al'isaba falan tu'bada fil ard. Ya Allah, idan wannan jama'ar yau aka ce babu su, an kashe su, to ba za a bauta maka kuma a bayan ƙasa ba. Saboda haka wannan isaba din da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne jama'a. Ce alaikum bil jama'a fa innaha hablullah alladhi amara bihi, su ne igiyar Allah da Allah ya umarni da shi. Wa inna ma takrahuna fil jama'a khairun mimma tuhibbuna fil furqa. Abinda za ku ki a cikin jama'a, kana tare da ƴan uwanka da kuke kan hanyar gaskiya, ko da wani abin ya faru wanda bai maka daɗi ba, ya fi alheri ka ci gaba da zama a cikinsu akan a rarrabu ka samu abin da kake so. Duk abin da za ka samu in dai bayan an rarrabu ne, to ba alheri a cikinsa. Haka nan Mujahid da Ata suka fassara wa atasimu bi hablillah cewa ana nufin ahdullah, ai bi ahdillah, ku riƙe alkawarin Allah. Alkawarinmu da Allah shine amanar da ya dora mana mu kiyaye ta, amanar addini, amanar zamantakewa da ƴan uwanmu a cikin kasuwancinmu, a cikin zamantakewa da iyalinmu, a cikin mu'amalarmu, a cikin shugabancinmu. Dukkan wani abin da sunan shi amana, ko zance ne aka gaya maka a matsayin sirri, to amana ce. Annabi ya ce idan ɗan uwanka yana magana da kai yana waiwaye, to amana ce, ma'ana baya son wani ya ji, to amana ce. To Allah subhanahu wata'ala ya bijirar da amana ga dukkan halittunsa, sun ce ba za su iya ba, mu muka ce mun ji mun gani mun tare a rada da ka, to dole mu riƙe wannan amanar. Saboda haka wasu suka fassara shi da ahdullah, da dama mafi yawancinsu sun fassara shi da alquran. To shine alqur'ani. Alqur'ani duk ya ƙunshi waɗannan abubuwan. Duk fassarar da aka yi tana cikin alqur'ani. Alkawarin Allah yana cikin alqur'ani. Haka nan addinin Allah yana cikin alqur'ani. Ibn Mas'ud, duk da a waccan ruwaya ya fassara shi da jama'a, akwai ruwayar da yake cewa inna hadha sirata muhtadarun tahduruhu shayatin. Yace kun ga wannan tafarki, wannan tafarkin da kuke tafiya a kansa, akwai masu halarto shi, shaidanu suna tsaye a cikinsa, suna shigo shi. Yace yunaduna ya Abdullah, halumma hadha huwa at-tariq liyasuddu an sabilillah. Za su zo suna kiranka, ya bawan Allah, ka zo, ka zo, ga hanyar bi, ga hanyar bi, wannan ita ce hanyar da za ta kai ka zuwa ga Allah. Ba don komai don su raba ka da hanyar Allah. Yace fa'tasimu bihablillah, to ku kankame wa igiyar Allah. Yace fa inna hablallahi alquran, ku riƙe alqur'ani shine igiyar Allah. Wannan yana cikin littafin Fada'ilul Qur'an na Ibn Durais da tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, Tabarani ya rawaito shi a cikin Al-Mu'jam Al-Kabir. To wannan shine al-i'tisamu bihablillah, riƙe alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai al-i'tisamu billah da shine tawakkali, da nan kake samun kariya daga Ubangiji subhanahu wata'ala, kake samun mafaka a wajensa, kake roƙonsa ya tsare ka, ya tsare ka, ya baka kariya daga dukkan wani abin da zai cutar da kai. Samara ta al-i'tisamu billah shine ad-difa Da Allah zai maka. Inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Duk mutumin da ya yi imani ya riƙe Allah, to Allah zai riƙa kare shi. Zai riƙa kare shi daga dukkan wani abu da zai cuce shi, zai riƙa kare shi daga shubuha, zai kare shi daga sha'awa, zai kare shi daga maki na zahiri da na baɗini, zai kare shi har daga sharrin kansa. Wa min sharri nafsihi wa min sharri shaitan. Saboda haka zai kare shi, kowa gwargwadon yadda ya riƙe igiyar Allah, ya riƙe Allah, gwargwadon kariyar da zai samu. Wanda ya riƙe Allah sosai, ya riƙe igiyar Allah sosai, kariyar da zai samu tafi wanda zai riƙe igiyar Allah riko riko wanda yake ba na sosai ba. Saboda haka idan al'umma tana son ta cimma abin da take so ta cimma na ƙarfi, ta cimma abin da take so ta cimma na kafuwa a bayan ƙasa, na samun gurbi a ƙarƙashin ranar da Allah subhanahu wataala yake hudo da ita kullum, zama tana da gurbi a wannan, to dole sai ta riƙe Allah, ta riƙe igiyar Allah. Amma duk wani abin da zai tarkato ku, ku ce a kansa za ku haɗa kai ba a kan gaskiya ba, to wannan babu inda za ku ci. Duk wata ƙungiya da za ku kafa, duk wani tarurruka da za ku yi, matuƙar ba akan hablullahi ba, ba akan i'tisamu billahi la kuma bi hablillahi ba, to aikin banza ne. Tahsabuhum jami'an ne wa qulubuhum shatta. Kazaci kamar kansa a haɗe yake, amma kowa zuciyarsa daban. Wani zuciyarsa ta yi gabas, wani ta yi yamma, wani kudu, wani arewa, wani sama, wani ƙasa, wani tsaye take cak, ba inda take tafiya. Saboda haka wannan ƙasƙancin da ake gani, da wannan koma bayan, da wannan ci bayan, da yadda ake ta kuka arewa musulmi kaza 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 a ƙasar nan, matuƙar ba za a dawo a bi wannan ba, duk wani irin taro da zaka haɗa na banza ne. Sai an ɗauko gyara daga tushe, an gyara zukata, an kakkaɓe son zuciya, an kakkaɓe ƙiƙi juna, an kakkaɓe neman girma. Kowa so yake in aka yi ƙungiya a ce shine shugaba, ko a bashi matsayi, a ce shine ma'aji. A kwana biyu shi na sai bada ya barke a ce ya ci kuɗi, an tara masa ba a gani ba, ina ya saka kaza, ina ya kai kaza. Shikenan sai a yi wata ƙungiya ta biyu, ita ma can sai ka ji kwana biyu uku ta dare ta zama ƙungiya biyu ita ma. A haka haka sai ƙungiyoyin su kullum sababbin ƙungiya su kake ji. Kowa ya tashi yadda zai samu abin da sai ce ya kafa ƙungiya. Kullum cikin kafa ƙungiya muke, ƙungiyar 'yan kaza, ƙungiyar 'yan kaza, ƙungiyar 'yan kaza, kowa da ƙungiyarsa, kowa da ƙungiyarsa. Gaji wani abun ma da ba wani abu da yake rabiɗi kawai ce ƙungiyar farare, ƙungiyar baƙaƙe, ƙungiyar dogaye, ƙungiyar gajejjeru, ƙungiyar 'yan tagwaye, ƙungiyar kaza. To duk kuma ba komai ake nufi da wannan ba illa duniyar kawai, babu wani abu wanda yake na gaskiya a ciki. Lokaci yayi kuma gashi ba mu je ko ina ba a tafsirin ayar. Za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.